Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini mai taken Gauraya. Gauraya shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masana fina-finan Hausa, nazarin fina-finan Hausa tare da fashin baki na fina-finan Hausa, domin su fafata akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, tare da tsefe zare da abawa ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro wacce za ta kawo gyara cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sunana TY Shaban. Jama'a, ku biyo mu. A cikin shirin Gauraya na wannan mako, jama'a, za a fafata ne akan shahararren jarumin nan wanda ya daɗe a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Aminu Sharif Momo. Aminu Sharif Momo shine jarumin da ake kira multi-talented artist, ma'ana komai da ruwanka, wanda kowace harka ta fina-finan Hausa Aminu Momo yana da rawar takawa a ciki. Amma jama'a, ku biyo mu domin mu kalli kaɗan daga cikin tarihin rayuwar wannan jarumin.
Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Momo, an haife shi ranar 17 ga watan Fabrairu 1977. Makarantun da ya je su ne kamar haka: Gwale Primary School, Kano, Kano Capital Secondary School, Kano, Rumfa College, Kano, Certificate Act for Camera, Diploma in Crime Management, BSc Political Science, Bayero University, Kano. Fina-finan da ya kuma su ne Mugun Nufi, Dr. Gulam, A Yi Magani, sai kuma Ukuba. Ya samu award kamar Best Actor Arewa Award a 2001. Abubuwan da ya fi sha'awa shine karatu, yana kuma da aure da 'ya'ya uku. Ya kuma samu ɗaukaka da Arewa 24 as TV presenter. Yana jin yarurruka guda biyu, wato Hausa da Turanci.
Madalla. Masu kallon mu, yanzu ina mai farin cikin gabatar mana da mutanen da za su fafata a kan ƙwarewar Aminu Sharif Momo ko kuma saɓanin ƙwarewarsa. Kamar kullum, a wannan sati muna tare da Umar. Umar malamin makaranta ne mai nazarin fina-finan Hausa tare da fashin baƙi. Umar, muna maka barka da zuwa.
Na gode.
Kamar kullum akwai Muhammad Galadima, marubuci ne a mujallu da kasidu, mai nazarin fina-finan Hausa tare da kallon kwakwaf. Muhammad Galadima, muna ma barka da zuwa. To, kamar yadda tsarin yake, kuna da minti 5 kowannen ku, wanda kuwa zai ƙoƙarin ya kawo hujjojinsa domin masu kallon mu na gida da masu kallon mu na ɗakin ɗaukan wannan shirin sai yadda da abin da yake faɗa, wala Allah suka ne ko kuma goyon baya. Dukkanin wannan zai tafi ne ba tare da katsalandan daga wurin abokin hamayya ba. Ina fatan kun gane. To, yau ni zan zaɓi wanda zai fara.
Alhamdulillah. Kada kai san kai.
To bari mai goyon baya fara.
A gare dai ka ƙyale mu ne wannan ni da shi ne mu decide ga
To.
Gaskiya ne.
Kai za ka fara ko ni ne?
Fara.
Ai mai suka ka san shi bai da point.
Ok.
Shi yasa mai yake tsoro ya ce.
Na yadda, ci gaba.
Ok, assalamu alaikum masu kallon mu. Yau kamar kullum za mu yi magana ne akan jarumin mu, wato Aminu Sharif Momo. Aminu Sharif Momo actor ne na Hausa film, marubuci ne, mai shiryawa ne kuma mai bada umarni. Ya taka rawa guri daban-daban a masana'antar fim. Aminu Sharif Momo shi kaɗai ne jarumin da har yanzu in dai ya fitar da fim mutane suna zuwa su kalla, saboda labari ko da labari wanda yake serious ne, za a ga Momo ya baka sha'awa, ya burge ka. Na biyu shine Aminu Sharif Momo shi kaɗai ne a sa'annansa wadda yake iya yin komai a fim. Ma'ana in na ce komai, in ka ɗauko shi ka bashi love story, zai maka soyayya sosai da sosai ka gamsu kuma yes, wannan abin da yake yi da gaske wane ne, ba wai Momo ba, character ta hau kan shi. Abu na biyu kuma shine zaka samu shine jarumin da yake iya yin comedy, wadda comedy kamar wata halitta ce a fim da ba ma kowa bane ya iya, amma shi a jarumi yana iya yi. Za ku iya tuna idan ka koma aikinsa na Zawarawa, akwai sanda wani scene ɗinsa da Waraka wadda take ce masa ya kamata 'yan mata ku ba mu dama mu dama, take ce masa a mu fura ne da za ku dama mu. So yana daga cikin wannan abubuwan da aka dinga ganewa cewa yana da versatility, ma'ana yana iya juya kansa daga guri kaza zuwa guri kaza. Idan ka dawo as a actor, in ka koma tun baya, dan kallo zai iya tunawa da tsohon Ukuba tun Abida Muhammad tana nan. A sai jarumi ya zo a Dan Mama, wanda yake yi maka fitin da daga yadda yake sa glass, da yadda aka nuna gidan, da yadda aka nuna shagwabarsa da iyayensa, an nuna maka ɓataccen yaro ne. Sannan in ka koma lokacin da yana da production company a under Ibrahimawa, za ka samu as a producer sun ba da gudunmawa sosai wurin yin fina-finai masu nagarta da kyau, wanda yake da Ibrahima har yanzu tana producing ɗin fim, na tabbata ɗan kallo na yanzu maybe zai iya cewa ya manta da su tun da yanzu ba sa yawan producing kamar da, saboda sun yi dabatin wani abu. Na biyu, za ka iya komawa kuma Momo as a TV personality. Momo as a TV personality is somebody da yake iya anchoring ɗin kowane irin program, ya yi delivering ɗin shi, ya baka sha'awa, ya entertaining ɗinka, ya joke, ya komai da komai as an actor. So shi kansa wannan ɓangaren talabishin, zaka samu duk duniyar da aka ci gaba, aktawa kaɗan-kaɗan ne suke iya zama jarumai na fim, su kuma da dawowa su zama TV personality, su kuma baka abin da kake so. Momo yana iya haurawa ya je Lagos ya yi fina-finai na Turanci da sauransu. Da recently ma na samu labarin ya je yawan aikin Turanci wanda yake versatility suke kalla, zai iya delivering ne, suka ga cewa a bari su je su ɗauke shi aiki da shi. Idan ka dawo kuma Momo as a scriptwriter, a baya ya taka rawa da yawa. Momo ya taɓa riƙe mujalla wadda yake shine anchoring ɗin mujalla, yana yin abubuwa da dama a cikin mujalla wadda yake taɓa wannan ya taɓa wannan a harkar media. Idan ka zo ka ce maybe za ka iya cewa Momo ba stage performer ba ne, amma ya danganta, because shi irin mutanen ne wadda idan script ta nemi kaza yana iya yi. Shine idan script ta nemi cewa a wannan karan muna son mu ganka a mugu, yana iya yin mutu ƙoƙari ya ba ma script ɗin ko ya ba ma labarin haƙƙinsa fiye da contemporaries ɗin shi. Sannan Momo ne kaɗai wanda yake idan kana kallon aikinsa zai dinga nuna maka cewa tabbas idan Hausa fim za su ci gaba da habin jarumai irin wayannan kuma suna ci gaba da ayyuka irin wannan, tabbas za a ci gaba da kallon Hausa fim, kuma Hausa fim zai kai inda ake buƙata. Sannan na biyu, idan ka dawo ta ɓangaren shi kansa ma'amala da yadda yake yin ayyukansa a tare a screen tare da aktawa, za ka samu idan an ce masa a ai kai mai comedy ne ko kai mai ban dariya ne, za ka samu ban dariya kawai yake tsagwaranta. Sannan idan ka dawo ka ce masa a ai wannan karan kuma ba labarin ka ba haka yake ba, still idan ka koma Zawarawan, idan za ka gan shi a waje yana canja character launi-launi kamar wahainiya. Ma'ana a waje da za a nuna shi da matan banza ko yana nuna abokansa a harkar banza, za ka samu yana nunawa barikancin kamar irin daman dan barikin ne cikakke, wanda yake shine ake buƙata character. Abu na biyu kuma, in ya dawo gidansa yana auren Maryam Jos, za ka samu Maryam Babban Yaro, za ka samu yadda yake dealing da ita, yana baya bata abinci, baya kula da ita, kuma ko mai ta zai kyare ta. Nan za ka tabbatar da cewa masu irin wannan halin za su dinga ganin cewa kamar fa wannan ko daman da ni yake, wadda yake kuma haka ake son duka labarin duniya ya kasance.
Momo jarumi ne, ya cancanci a yabe shi, cewar Muhammad Galadima. Jama'a, ku ɗan tafa masa. To, zan karkata wurin Umar Mai Suka.
Jama'a,
Wataƙila duk abin da Galadima yake faɗa kai baka gan shi ba, kai wani abu ka gano
Kai sauri, kai sauri ka gama, kar su ƙwace.
To, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai goyon baya ya ce, Momo jarumi ne, kamar a fina-finai da yawa da ya fito, musamman ya fi riƙe wuta akan bayani da ya akan Zawarawa da Momo ya fito, da kuma tsohon fim ɗinsa na can baya wanda ya fito a Ɗan Mama da waya da sauransu. To, abin da nake so jama'a su gane akan Momo shine, na farko dai Momo ba emotional actor ba ne ba. Ba za ka ɗauko Momo ka sa shi a gurin da za a yi kuka ka Momo ya playing ɗin role a wannan kukan ba, sai kaga an samu lapses. Abu na biyu kuma da ya ce ya yi love story, ya hau fim a love story, ba na jin akwai wanda yake sauraro na ko yake kallo na zai ɗauko min love story da Momo ya play ɗin role sosai a ciki. Ba na jin da akwai. Sannan yanayi mode of dressing da fim yake guiding ɗin mutum through, kamar a ce ƙauye ne, idan Momo ya dressing za a ga bai fitting ɗin shi ba. Yana mode of dress ɗinsa is very bad. Sannan script, in aka baka script a matsayin ka na actor, ya kamata ka duba ka ga me labarin yake ɗauke da shi, me ka fi iyawa a kai. Kamar ya ba da misali, is very comedian, ban yadda ba, is very bad at comedy. Saboda me? Ai comedy ana so ne kar ka gaza kuma kar ka ƙara. He's overacting in his comedy. Wannan quite alright. Kamar a Zaurawan da yake faɗa, ai a Zaurawa me a ciki in banda overacting? Ai ba kwata-kwata, nothing like comedy a cikin Zaurawa ga baki ɗaya. Momo bai wani comedy a ciki ba. Sannan kuma akwai wani illa da abin ya yi mashi, abin da duk yake ja mashi irin wani problems a cikin fim. Akwai halayyarsa guda ɗaya, ko in ce inda ya fi karkata a cikin fim gabaki ɗaya. Burin Momo kawai, duk wanda yake kallonsa a cikin fim ba zai masa kallon limamin masallaci ba ko makaranta ko wani abu, a'a, mutumin kirki, a'a. Kawai idan Momo ya fito a cikin fim, kawai dan bariki ne ko mugu, ko kuma za a haɗa baki da shi a yi mugu. Kamar wani fim da suka fito da shi da Mai Shinku, shi ya sa aka sace yaron, aka ɓoye shi, kuma aka zo ana neman yaron da shi. Duk wanda ya gan shi a gurin zai ce mutumin kirki ne, amma a ƙarshe ya yi spoiling ɗin picture ɗin shi. Akwai wani fim da ya fito a ciki, matarsa makauniya ce, da shi da wata barauniya, wata yarinya barauniya ta fito. So ya fito a cikin fim ɗin, still dai the same character yake playing a wannan role ɗin. Sannan a can baya cikin fim ɗin Hukuma ɗin, shi ma da mai goyon baya ke bayani a kai, shi ma dai still dai irin wannan character ɗin ce wanda idan ta shiga cikin society ba ƙaramin illa za ta yi ba. Macijin ƙaiƙai ce, idan ta shiga ta bayyana, duk wanda ya ɗau wannan character ya amfani da shi, future shi zai lalace. Wanda kuma bai kamata a ce actor ya danganta a guri ɗaya irin wannan character ɗin. Akwai characters da yawa wanda idan mutum ya ɗauka zai play ɗin role a ciki, amma duba da shi yanayinsa, mai bi ko haka yake ko kuma haka ya fi so a ran shi, ya ɗamfaru da wannan abu, kuma wannan abun illa zai mashi a nan gaba ko a cikin rayuwarsa ta fim. Sannan kuma da Momo bai taɓa fitowa ya yi ruling ɗin fim a ce wai Momo ne shine jarumin wannan fim ɗin. Idan misali an haɗa su da wani, to wancan ɗin ya zo ya dominating ɗin shi. Like for example, a cikin fim ɗin Ukuba ɗin, ai su biyu suka fito da Kumurci, amma a ƙarshe me ya faru? Kumurci shine ya zo ya dominating ɗin fim ɗin, wanda a lokacin ina jin fim ɗin because of Momo aka shirya wannan fim ɗin, amma a ƙarshe Kumurci ya zo ya dominating ɗin shi, shi a ƙarshe ya zama boss. Maimakon shi ya zama boss a ƙarshe, sai ya zo ya zama kuma wani iri a ƙarshe. To fina-finai da dama idan ya fito a ciki, wani jarumi wanda ake ji da shi ya fito, to definitely an san cewa Momo zai fito a supporting actor. Sannan duba da yanayi na acting da yake yi da TV show personal da ya faɗa da kuma wasu abubuwa dai suke ɗauke masa hankali da sauransu, shi sa maybe ba su ba shi dama ya je training ɗin kansa a wani ɓarin, so that idan aka zo wani takarar ɗin ya ce zan iya wannan ɓarin ba. Saboda gaba ɗaya is not serious akan business ɗin. Idan business kake yi, kai concentrating akan abin da nake yi. Idan writer ne ni, in zauna in yi writing. Idan actor ne ni, in zauna in yi acting film. Idan producer ne, in fuskanci producing ɗina, so that dan samu damammaki da yawa wadda zan ƙara buɗe idea ta.
Masu kallon mu na gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya, yanzu lokaci yayi da za mu koma mu kalli kaɗan daga cikin fina-finan da Aminu Sharif Momo ya yi domin neman maslaha wurin masu fafatawa. Masu kallon mu, ku biyo mu mu sha kallo.
Madalla, masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya, tunda mun kalli kaɗan daga cikin wani yanki na fina-finan da Aminu Sharif Momo ya fito, bari mu leƙa wurin masu fafatawa. Wala Allah yau za mu samu ɗan sauyin ra'ayi. A Umar, kana kan suka ne har yanzu ko kuma Akwai To.
Ina kai. Ina kai. Eh.
A Galadima.
Na'am.
Yaya ake ciki?
A ina na akan yabo nan. Har yau shine actor da na yadda actor ne, kuma gobe ma actor ne.
To, masu kallon mu, bari mu koma mu samu nutsuwa mu sha ruwa kafin mu dawo bakin aiki. Mu shakata da wannan waƙar daga cikin fim mai suna
Ki ganni ki zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shi ne ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki. Ko hotonka ne aikon na gani ka saka a ranka, za mu yi ga daga wata ran kai mutum ne ba aljan ba. Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar ko ya kika ganni ba za ki ce a'a ba. Nasibi, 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 kina da shi.
Kai ma kana da shi, muna da shi.
Eh, sinadari mahaɗi na a rayuwa, ke ce guda soyayya ta homi.
Sinadari maɗina a rayuwa, kai ne guda soyayya ta mamaye.
Ku kalli wacce nake so a zahiri, tana ta kallo na tana min bari, sai in ji daɗi ke sa na teburi, a kai na zauna san ba ni yin jiri, rawa nake tun da kin doka tambari, in nai haka ke ma za na soki.
Ni na riƙe ka matsayi na shugaba, har zuciyata wani fargaba. Ko babu hanya in ka je in je gaba, zan ta sojoji yasa ba zan ki ba. In dai akwai adalci ga shugaba, komai yake so mabiyansa za su yi.
Me yake ɓata raina, in ganki baki a gona, sai in ji zafi raina, kamar ana sokana. Idan na ganki ko ina cikin fushi, a nan da nan sai in canza yanayi.
Sinadari maɗina a rayuwa, kai ne guda soyayya ta mamaye.
To masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya, yanzu lokaci yayi da za mu je kashi na ƙarshe na fafatawa tsakanin Muhammad Galadima da Umar Shafi'u. Ina fatan yanzu a yi ɗauraya a yi gauraya wurin ba da hujjoji domin masu kallon mu na gida su yadda da masu kallon mu da ke nan su yadda da cewar abin da kake faɗa hakan fa yake. Kai ma abin da kake faɗa hakan yake. Kun shirya? A fara.
Kamar yadda nake faɗa cewa duk Momo is not emotional actor. Emotion, me ake nufi da emotion ne? Idan abin tausayi ya zo, ka nuna kalar tausayi. Idan abin dariya ya zo, ka nuna kalar dariya. Ko tafiya kake, tana nuna baƙin ciki, tana nuna farin ciki. To a cikin fina-finan Momo kakaf ba emotional action a cikin abubuwansa gabaki ɗaya. Wani abun an sa shi nan kuka za a yi na hawaye kawai banda sound crying, amma yana ƙoƙari ya fito da kuka, kamar a fim ɗin Ahmad da na ba da misali.
Gaskiya ba zan yarda da kai ba.
A cikin fim ɗin Ahmad da yan ƙarasa, a cikin fim ɗin Ahmad idan ka kula sosai a inda yake yin kuka wanda Ismay kawai shi mai shinku a lokacin yana kuka ne, idonsa yana fitowa da a wannan gurin, ai bai kamata Momo ya sound emotion. Kaga over action ɗinsa ya fito na farko, over action ya fito, sannan kuma emotion ɗinsa a gurin zero. Bugu da ƙari.
Amma na son ka san wani abu guda ɗaya. Idan aka ce ma mutum akwai abubuwan da a duniyar fim akwai abin da ake cewa artistic director, akwai kuma abin da ake cewa director. Duk waɗannan mutanen suna bayan kyamara. Ai shi yasa ake cewa an ana aiki cut, a yanke, ba haka nake so ba, ga yadda nake so.
To shi ɗan kallo ɗan kallo zai ga ɗan kallo zai ga zai ga cut.
Da su director to ai sun je sun yi shiryawa, an zo wurin editing an gani, ba su ce Momo abin da ya bi mana ba.
Ɗan kallo zai ga cut. Ha.
Sannan kuma a magana ka ta gaba ka yi magana cewa Momo ba emotional jarumi ba ne. Zan iya tunawa Momo tun yana bako akwai wani fim ɗinsa da ya ƙauna. Budurwar da yake aure yake soyayya da ita kurma ce.
Na ga ƙauna.
Biba, Allah ya ji kanta, kamar ita ce ina jin zan iya tuna ita zuwa babarsa. In ka je ka ga aikin zaka ga emotionally yayi abin da ya kamata.
Emotionally kamar ya? Ai na ga fim ɗin.
Sosai emotion ya yi emotion.
Wane irin na emotion ne?
So in kana cewa ba emotional jarumi ba, jarumi ne wanda yake iya taka kowace rawa.
A'a, ni emotion eh.
Ka yadda da ni, a contemporary ɗinsa, a mate ɗin shi, babu wanda yake iya yin irin comedy da kake cewa wai kamar yana yin comedy overacting. To ni ina ganin a irin wannan overacting babu wani jarumi ma da zai iya kwatanta wannan overacting ɗin.
A
Saboda mutane daga sun ga Momo za su expecting za su ga wani abu unique.
ina zuwa, to ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ai overacting ɗin da nake gaya ma shine ba ina ce maka bai iya comedy ba. Ni ma na yadda ya iya comedy ɗin, to amma ka san ina zuwa.
Kuma shimfiɗa ka ta farko ta ruguza ka saboda ka ce ka yadda Momo jarumi ne. There is no doubt cewa Momo jarumi ne.
A'a, to ai duk wanda yake nan gurin shi ma ya yadda jarumi ne, kuma jarumi dole yana tare da lapses.
To a wannan za ka kamata ka ɗora shimfiɗa ka.
To lapses ɗin nake so ka gane, lapses ɗinsa na farko in emotional, na farko kenan.
Ƙwarai da gaske lapses ɗin shi
Na biyu dress bad.
a gurinka.
Na uku ba shi da wani alaƙa ta kusa ko ta nesa da comedy.
Kuma haila ba za ka yi magana mode of dressing ba saboda mode of dressing shine akwai abin da ake cewa costumier na film.
Eh.
Ya riga ya kawo ba da hurumin da zan ce
Ina so ka dinga magana, ina so ka dinga magana daidai da ƙwaƙwalwar masu kallon ka a gida, ba kai da kake bayan kyamara ba.
daidai da kwakwalwar kallo nake kallo. A'a, ni ma bana bayan kyamara, amma ni na san cewa film department ne in an kawo kayayyaki za a ce Momo ba da kayansa yake fim ba.
A'a, yanzu to ai kamar kana nan aka yi abun ai. Shi mai kallo ina ruwansa da
Domin Momo da da kayansa yake fim ai da tuni kayansa sun kare.
Mm.
Kowa zai siyan su. Amma akwai wanda yake kawowa kaya. In ya kawo kayan nan mutumin nan za a ce to ga ku bashi costume. Saboda haka abin duk da aka bashi shi zai saka.
Akwai yanayin kayan da za a kawo min ni a matsayin wanda zan yi aiki da su.
So za ka yi girman kai kenan ka rasa aiki.
Idan aka kawo, ina zuwa, ina zuwa, ba magana girman kai. In aka kawo min kaya zan kalli na farko shi producer dole zai tambaye ni in zai sa ni a fim. Wane irin me favorite color ɗinka? Favorite color na kaza ne. Wane kaya ka fi sawa a jikinka? To a fim ɗinmu muna son ka saka mana kaya kaza. Zai iya sawa yanayin ɗinkin da waye da sauransu duk idan aka zo zan iya cewa ni wannan bai mun ba. It means shi Momo baya da choice kenan.
A matsayinka na mai girman kai.
Ai wannan ba shi da magana girman kai a nan gurin.
Yana da shi. Yanzu mu koma wurin personality, TV personality. Is he not a TV personality?
TV personal ne.
Is he not a presenter?
TV presenter ne. To amma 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 menene alakar film da presenter TV show?
Exactly. Menene problem ɗinsa a TV personality? Duka ɗaya ne, art ne.
A ba za ka ci duka ɗaya ba ne.
Kamar ka ce ai ina yin talabijin ne, ni ba fim nake ba.
Yanzu ina zuwa kawai sai yanzu in kalla ina kallon TV show kuma zai ɗauka kawai drama ake. Ai wannan real story ake yi.
Ba real story ba ne, akwai labarukan da ba live ba ne.
Real life no, a'a. To wane labari ne live?
Shine na ce maka kamar yanzu in an ce maka TV reality show actor ne, duk TV anchor ana ce masa actor.
Mm. Mm.
So da haka zai iya zama actor ya ba da abin da ake buƙata. Ina nuna maka idan ka ga present din shi on stage, duka stage ne.
Mm. Ba stage actor ba ne ai.
TV stage ne shi ma. Stage actor ne.
Ba stage actor ba, ba stage actor ba ne.
Stage, ai shi ba ma stage actor ba ne, stage performer ne.
Eh. Dan rawa kenan.
Yes, so ina gana ni na ganin with wayannan abubuwan ne na gano cewa kawai Momo jarumi ne, kuma dole ka yarda da ni cewa he is an actor wanda kuma za ka yarda da ni na iya play role kala kala.
To ai kaga ba acting yake ba kenan, shi a cikin ɗan rawa zai tashi kenan. Ah. Ni ban yarda Momo ba jarumi ba ne ba. Due to my following reasons. Ba ni ban yarda da kai ba. Ba.
Salamu alaikum, abokina.
Wa alaikum salam.
Yaya sunan malamin?
Sunana Rufa'i B Ahmad.
Rufa'i B Ahmad, ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
Ina kallon fina-finan Hausa sosai kuwa.
Akwai wani ƙasar gumin jarumi da yake fito a cikin fina-finan Hausa wanda ake kiransa Aminu Sharif mai lakani Momo. Ka san shi?
Na san shi.
Za ka iya gaya min wasu daga cikin fina-finan shi?
Eh, zan iya gama.
Kamar wani?
Akwai wani fim da ya yi wanda nake jiran shi ya fito a yanzu haka, Magajin Sarki.
To, wanda kuma ya fito kuma ba?
Wanda ya fito, akwai wani fim wai shi mijin makauniya ne ko mijin wane ne.
To, yana burge ka?
Kai, yana burge ni sosai saboda yana ƙoƙari yadda ya kamata.
Ban sani ba za ka iya kwatanta min yadda Aminu Sharif Momo yake yin acting?
Eh to, idan aka bashi role kamar ya fito a ɗan daba haka, yana ƙoƙari haka. Idan ya fito a munafiki.
To, ya yake yin magana irin ta dabancin?
Kawai idan yana magana ta dabanci, za ga yana irin ciccije wannan, kai da ji kawai za ka ji abin kamar gaske.
Wai ka ɗan kwatanta min magana mu gani.
Ok, idan yana magana irin na dabanci, Za ka ji na cewa kawai kawai a kashe shi ko kuma a bar abin a hannuna, ni zan ɗauki mataki da kai idan ba za ku iya ba.
Za ka je na yaya? To, idan aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
Yake zan iya bashi kaso 70.
Kaso 70?
Eh.
Me ya cinye 30? Bai iya na 30 ba kenan.
Yana iya, kasan dai dan adam tare yake bai cika goma ba.
Eh, amma 30 ai kaso 70 ga 30 a gefe, anya kuwa?
Eh to, idan na bashi 100n, kasan kila mutane su ce na so kai.
Bai taɓa yin wani acting a cikin fim da ya ɓata mara ba wanda kace gaskiya Momo ya ɗan sauka daga character?
Kai, bai taɓa ba gaskiya.
To madalla, na gode.
Eh.
Abokina, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
A ban sani ba, gashi na same ka a bakin aiki, da Allah zan iya sanin sunanka?
Eh, suna na Gamban na Goma.
Gamban na Goma, ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
A ina kallo sosai.
Akwai wani ƙasar gumin jarumi da ya daɗe a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood mai suna Aminu Sharif wanda ake mai lakani da suna Momo. Ko ka san shi?
A na san shi sosai, na san shi.
Yana burge ka?
Sosai.
Za ka iya gaya min sunan fim ɗinsa guda ɗaya?
Ai sama da ɗaya ma. Zan iya faɗi.
To, gaya mun
Na farko dai, idan na tuno da tsofaffin fina-finansa na baya, akwai irin su kamar Uquba. Ba'a da bayan haka akwai irin su wani fim da suka yi acting shi da Kumurci, ko Gajala ake cewa.
Za ka iya kwatanta min yadda Aminu Sharif Momo yake yin acting ɗin shi?
A zan ɗan iya gwargwadon yadda na kalle shi na.
To bismillah mu ga.
A kai, haba hajiya, kawai ki bashi iya ne ba wa kai kuma kai ba a haka, haba da Allah, kai ka nutsu mana, gwargwadon da yadda na ɗan fahimce shi.
Sai da aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
A cikin 100 zan iya bashi 85 ni a ni.
To Gamban na Goma, na gode ko?
Madalla, na gode.
Assalamu alaikum, abokina.
Aminu alaikum salam.
Barka da huta.
Yawa, ya gida?
Ban sani ba, na zo na same ka wurin da kake sai da abincinka a wannan wuri, ko ce kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
A ina kallon fim ɗin Hausa sosai ma kuwa.
A cikin fina-finan Hausa akwai wani fitaccen jarumi da ya suna mai suna Aminu Sharif Momo. Ka san shi kuwa?
Na sani sosai ma kuwa.
Za ka iya gaya min ɗaya daga cikin fina-finan da ya taka rawa?
Zan iya faɗa ma sosai.
Za ka iya gaya mun?
Akwai wani fim da ya burge ni sosai. Sunan fim ɗin Ta Faru Ta Ƙare.
Ta Faru Ta Ƙare.
Eh.
To yanzu Ta Faru Ta Ƙare, ina so ka gaya min cewar Aminu Sharif babu wani abu da ya taɓa yi a cikin fina-finai saɓanin yadda kake tunanin ƙwarewarsa ya nuna maka ashe bai ɗan iya wani abu ba.
To ai gaskiya yana ƙoƙari sosai, amma dai ka san shi ɗan adam ne, ko ba haka ba ne ba?
To idan an ce ka ba sa makin cikin kaso 100, kaso nawa za ka iya bashi?
Zan bai 70% a cikin 100%, zan bai 70%.
70%, kaga akwai ragowar kaso 30.
Akwai ragowar kaso 30.
To kaso 30 ɗin nan bai kasance wani nakasu ba ne a gare shi?
A ba na kaso ba ne ba, saboda ka san akwai mutum tare yake bai cika goma ba, za ka iya bashi maki 100, 100 over 100, wasu su ga ai bai da a cika bashi ba, amma dai ya cancanta a bashi.
Yakan taka rawa kala-kala, yana fitowa a cikin fina-finai da salo iri-iri. Ban sani ba ko za ka iya gaya min irin salon da yake fitowa a cikin fina-finai?
Gaskiya zan iya baka ma.
Eh, kamar wani?
Kamar yanzu in ya tashi wani lokacin yana acting, za ga yana abu kamar zai kuka haka.
To kamar ya? Dan gwada mu gani.
Kuka dai haka dai zai kuka dai
Eh, ai baka dan gwada maka, gwada mu sosai.
Ai ka san sai dai yanayin structure ɗin shi ne bai zama lallai ne dai, amma dai zan kwatanta dai, irin za ga haka kamar zai kuka dai haka, yana ɗan lumshe ido dai haka.
Kamar ya yake kace? To yanzu a ce kana zaune kawai sai Aminu Sharif Momo ya samu lambar waya ya kira ka, ya ce ina so a yau ina so za ka raka ni wurin wani biki mu je a matsayinka na abokina, ya za ka ji a rayuwarka?
Ai ban san irin farin cikin da zan bayyana ba, sai dai na ɗaga hannu na wa Allah godiya ai.
Yanzu idan na ce ka tafa wa Aminu Sharif Momo, wani irin tafi za ka masa?
Ai ban san iya tafin da zan yi ba, zan yi sa bila adadin, sai dai baka bani dama.
Za ka iya kwatanta mana tafin bila adadin?
Zan iya kwatanta.
To madalla, na gode ba.
Yauwa, na gode.
Thank you very much.
Yauwa.
Masu kallon mu da ke gida, fatan kuna biye da mu yadda muke zagawa cikin ƙwaryar Kano domin tuntuɓar masana ko kuma in ce masu kallon fina-finan Hausa, inda muke tambayar su akan ƙwarewar wannan fitaccen jarumi Aminu Sharif Momo. Kun ji yadda mutane suka bayyana ra'ayinsu akan ƙwarewar wannan jarumin ko kuma saɓanin haka, kuma har kun ji yadda wasu suka kwatanta irin salon da yake fitowa a cikin fina-finai. Yanzu zan koma cikin ɗakin ɗaukan shirin Gauraya domin in ɗora daga gun da na tsaya. Sunana Tiwa Shaban, Gauraya Vox Pop daga cikin shirin Gauraya. Jama'a, ku biyo ni. Gau gau gau. Jama'a, kun ji dai yadda fafatawar ta yi zafi. Kowa yana ƙoƙarin kafa hujja domin ku ku yadda da shi, amma ban sani ba waye cinye. Umar ne cinye ko Galadima ne? Za mu gani a kafafen yaɗa zumuntanmu, ko a Instagram, ko a Facebook ɗinmu, ko a Twitter ɗinmu da muke gaya muku. Yanzu lokaci yayi da zan koma wurin masu kallo ko kuma ce 'yan kallo, ko da mai tsokaci ko tambaya, tunda an kafa hujjoji, wataƙila akwai abin da ya shige muku duhu. Akwai mai tambaya? Ok.
Assalamu alaikum. Sunana Shukura Ibrahim, nickname ɗina sunana Shukura ta Allah. Tambaya ta ga mai suka shine, baka kalli fim ɗin da ya na Makauniya ba? Fim ɗin da kake bayani a kai. A gurin bai taka rawar gani ba a yadda ya nuna ma jama'a cewa ya kuma nusar da su cewar gashi nan wannan makauniya yake aure kuma yana cin amananta saboda ya consider da ba ta gani, kuma har Allah ya kawo ranar tonon asirin shi, asirinsa ya tono. To baka tunanin wani idan yana aikata haka ba zai yi tunanin kwana dubu ta ɓarawo rana ɗaya na mai kaya ba, akwai ran da za a kama shi ba? A nan role ɗin ne a ganina ya taka rawar gani sosai sosai, kuma ya ba da cewa tabbas shi ƙwararre ne.
Duk da dai ba tambaya kika yi ba, ƙarin haske kika yi, kuma yana da abin da zan ce a kai. Na yi magana ne akan overacting da yake a cikin fim, kuma ba wai fim ɗinsa kaɗai na Makauniya ba, tunda ni na baki ma example ɗin fim ɗin na Makauniya kika tana kika yi magana a kai. So amma in kika duba banda wannan fim ɗin, dama ai duk wanda ya mugun hali aka nuna shi a ƙarshe dole asirinsa zai tono. To amma a cikin fim ɗin me problems ɗinsa here and there a cikin fim ɗin shine wannan overacting ɗin da nake so ki focusing a kai. Shine wanda na yi magana a kai cewa in aka ba shi role, ga role ɗin da zai playing, amma yana wuce makaɗi da rawa. Shine abin da nake bayani a kai.
Go, go, go. Eh, Gauraya da 'yan wasan Hausa. Duka-duka masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya, a nan zan miƙa godiya ta musamman ga mutanen da suka fafata akan wato jarumin namu Aminu Sharif Momo. A gefe guda akwai Umar, Umar wanda ya yi suka a yau. Umar, muna godiya, muna maka fatan alkhairi. Godiya ta musamman ga Muhammad Galadima mai goyon baya akan Aminu Sharif Momo. Galadima, muna godiya.
Ni ma na gode.
Kuma muna fatan duk lokacin da muka nemi dawowar ku wannan shiri za ku dawo domin mu ƙaru da ɗimbin ilimin da Allah ya baku na nazarin fina-finai.
Sure.
Masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin fafatawa da ku kanku masu fafatawa, lokaci yayi da zan yi muku albishir na musamman. Ko kun san cewa jarumin da aka fafata a kan shi, Aminu Sharif Momo, yana wannan gida? Masu kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da jarumin namu, shahararren jarumin fina-finan Hausa wanda ya daɗe a duniyar Kannywood. Jama'a, ba kowa nake nufi ba, ina nufin Aminu Sharif Momo. You're welcome, sir. You're welcome, sir. Duk fans ɗinka ne wannan.
Assalamu alaikum. To masha Allah.
Da mai suka da mai goyon baya. Gashi ka shigo da fara'a da jin daɗi. Kuma Allah da ikonsa duk abin da ya faru kaji ka gani.
Ka ji inda aka soke ka, ka ji inda aka ciccike ka.
Ƙwarai da gaske.
Ya ka ji a zuciyarka?
Ƙwarai da gaske. Na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, saboda wanda zai soke ka ya gano cewa ga 'yan kurakuranka shi ma masoyi ne. Haka zalika kuma wanda yake cewa shi ma yana son ka shi ma masoyi ne matuƙa, duk da dai cewa akwai abubuwan da ba zai hango ba.
Kusan kana so ka nusanta da masu kallon mu cewar da shi suka ko in ce ƙalubale dangane da wasu ayyuka ko kuma goyon baya, dukkaninsu wani mataki ne kenan na ci gaba.
Eh, mataki ne na ci gaba. Ai wanda bai yarda da suka ba ko kuma ra'ayi da wani zai faɗa nasa wani abun nan, to za a iya cewa kenan yana ma kansa wani irin tunani daban da cewa tunda ba kowa ba mahasumi ba ne, dole akwai wasu ɓangare kuma sai da gyara. Da yawa wasu nasarori ma da aka samu a rayuwa ta hanyar suka ake ɗauko su a gyara kurakurai, a yi amfani da su kuma ga abubuwan sun yi tasiri.
Kusan ka jima a wannan masana'anta. Kusan in ce kana ɗaya daga cikin waɗanda kusan suka yanke mata cibiya. An samu ɗaukaka kala daban-daban. Ya rayuwa take tafiya cikin wato rayuwa da kuma ɗaukaka?
To rayuwa alhamdulillahi, abubuwa ne wanda za a iya cewa kana tafiya ko da yaushe kamar duhu ne, kana ƙoƙarin ka nemi wani haske da za ka shiga, baka san me abin da yake gabanka ba, amma kai a zuciyarka kana fatan cewa za ka ga wani abu wanda na alheri ne kuma na ci gaba nasara. An taho cikin wata tafiya wadda ba a san inda za a kai ba, duk da dai an san inda ake so a je, wato ci gaba na haɓaka al'adu da kuma yare da kuma ba da saƙonni na cewa kai wane ne kuma wa kake tattare da su ga waɗanda ba su fahimce ka ba da kuma waɗanda ma kake tare da su ɗin. To alhamdulillah za mu iya cewa an samu nasara matuƙa tun daga yanayin yadda ake fara shirye-shirye da kuma matakin da aka kawo zuwa yanzu na cewa harkokin sun haɓaka matuƙa, mutane da yawa sun samu ayyukan yi, sannan kuma abubuwa da yawa da suka shige wa mutane duhu waɗanda ba san a yaren Hausa ba da al'adunsu da mu'amalar mutanensu da yawa an kai wata turba da yawa za a iya cewa yanzu mutane sun fahimci wane ne Malam Bahaushe, ya ike rayuwarsa, yaya kyawawan al'adunsa yake da mu'amalarsa da kuma wannan za a iya cewa nasara ce babba wanda kuma insha Allahu muna ganin cewa an kai inda ake buƙata.
Kusan kuna da magoya baya ko 'yan shirin fina-finai, musamman ma kamar wanda ya daɗe kamar kai. Yaya ake fama da irin waɗannan magoya bayan wurin al'amuran yau da kullum? Akwai takura ko kuma dai ana san ana da buƙata?
Babu takura idan ka fahimci kai waye a cikin al'umma da kuma yadda za ka yi ta'ammali da al'umma ɗin. Kusan da kowa akwai yanayin yadda ɗabi'arsa take da kuma yanayin da zai matso ma wajen gabatar da kansa, musamman idan kuka haɗu a karon farko. Wani ta kuma wata siga ko ta kafafe da ake haɗuwa yanzu musamman na sada zumunci ko ta waya ko ta wasu abubuwa. Duk yanda mutum izo ma to ana ƙoƙarin ko da bai zo ma ta hanyar da ya kamata ba, kai ka ƙoƙari tun da harka ce kake ta al'umma, ka ƙoƙari ka nuna masa ga hanyar ko kuma kai ga yanda kake a zahiri ba a baɗini yanda yake ganin ka ba. Mu'amala ta bambanta daban-daban kamar yadda na gaya ma a baya ta mutane, amma kowa kai masa kyakkyawan zato. Idan ma wani abu ne bai fahimce ka naka ba, kai ƙoƙari ka wayar da shi ba ka hantare shi ko kuma ka nuna masa ɓacin ranka lokaci kai tsaye.
Kusan kowane jarumi akwai salo da yanda yake fitowa a cikin fina-finai. Ban sani ba kana da wani salo ko in ce wani role da ka fi sha'awa a ce ka fi iya fitowa a irin wani ka fi taka rawa, misali ko ka fito a mutumin kirki ko a villain ko a kaza ko a kaza. Akwai wani role da ka fi sha'awa ko kuma a'a kai kakan canja ne daga wannan zuwa wannan?
Gaskiya ba ni da wani takamaiman matsayi ko kuma wata rawa da nake cewa ni na fi son in taka. Matsawar ita ce in dai an ba ni littafi ko kuma shi wannan kundi na labari da zai ƙunshi harkar shirya fina-finan na karanta, nakan ƙoƙari na ga cewa rawar da ake buƙata in taka na ba da ita daidai gwargwado ta nazarin irin abin da ake so a yi ko na halayya ko ɗabi'a ko mu'amala na wanda ake so. Wannan kuma mu'amala zai iya kasancewa mai kyau ce ko kuma saɓanin haka. Saboda haka da yawa fina-finan da na yi, na yi su ne daban-daban kuma ta fitowa a siga daban-daban. Kuma ni in na tashi aiki ina ganin ina iyakacin ƙoƙarina na ganin na gabatar da abin da ake buƙata, wato musamman ga abin da mai ba da umarni da kuma wanda yake shirya da kuma ma marubucin wanda yake tsammani. Wani lokacin za a ga an ce an rubuta rubutu ana cewa an hango jarumi wane ko jaruma wancan. Amma ni akasari ban fiye yarda da wannan ba tunda akwai labaran da sukan zo min da yawa waɗanda nake ganin ni ba ni na cancanta a gurin ba, duk da dai cewa zan iya hawa in taka. Amma ina ganin akwai wani ko wata da za ta iya hawa wanda za ta iya ba da abin da ake buƙata.
Mu dawo ɓangaren kusan a ce ban sani ba daga wurin marubutan ne ko kuma a'a daga wurinka ne. Kusan duk daga wanda ya san ka zuwa yau zai san cewa ko kuma zai fahimci cewa Aminu Sharif Momo ya fi taka rawa a wani wuri Da ya zama ya fi fitowa kamar ce villain, kamar mugu. Me ya kawo haka to kuma kake yawan fito a wannan villain ɗin duk da cewa kana iya taka rawa kala daban-daban?
Eh, ba zai wuce nasaba da maybe kallon da masu ba da umarni suke ba, musamman na ganin cewa zan fiye ba su abin da suke buƙata a wannan guri. Ni yawanci irin wannan rawa da ake taka ba ni nake zaɓa ma kaina ba, na gaya ma labari ne yake zuwa, wasu daga gurin masu labaran, wasu kuma masu shiryawa, wasu kuma daga wurin masu umarni. Amma duka dai ba wani abu ne illa kwanciyar hankali da kyakkyawan mu'amala a tsakani, tunda shi fim gamayya ce gaba ɗaya na kowa ya ba da gudunmawarsa. Wataƙila kyakkyawan mu'amala ce da ake samu a tsakani lokacin da ake gudanar da shirya fim tun daga tushe har zuwa ƙarshe kan janyo su waɗannan mutane ya zama na cewa sun fi kwanciyar hankali ko kuma sun fi karkata na ganin cewa na zo mun yi wannan aiki tare.
Kwanan nan kamar yadda nake gani a kafafen yaɗa zumunta musamman na Instagram da Facebook, ka yi wani aiki Ɗan Bala. Me Ɗan Bala ya ƙunsa?
Eh, Ɗan Bala labari ne da yake ba da yanayin wani bawan Allah da yake cikin wani yanayi saɓanin canjin rayuwa da kuma al'amari na yau da kullum da ake samu da matsatsi na rayuwa, wanda har hakan ya tilasta masa ƙoƙarin karɓi wata sana'a wadda ba a san ransa ba, ganin cewa yana so ya kare mutuncin 'ya'yansa da iyalinsa waɗanda suke da buƙata a tattare da shi ta ciyarwa, tufatarwa da kuma neman cewa ya rufa musu asiri. Hakan kuma ya jefa shi cikin haɗari da yawa waɗanda ya janyo ya haɗu da mutane daban-daban da waɗanda suka damfare shi suka canja masa rayuwa har suke nema su sa rayuwarsa ma a cikin wani hali na hukuba wanda abin da bai taɓa tunani ba. Rayuwar mutum ne da yake ƙauye kuma ya shigo birni ya haɗu da abubuwa daban-daban. Labari ne mai kyau wanda zai iya ilmantarwa musamman kuma ya ja hankali kan matsalolin da muke fama da su a yau da gobe.
Ban sani ba Ɗan Bala, kana da wani buri a cikinsa na cewar kana sa ran wannan fim ɗin saboda duba da yadda aka kashe masa kuɗi aka yi kyakkyawan nazari a cikinsa, kana da wani buri na cewar Ɗan Bala ya zo ya karɓi wani kambu, wata lambar girma cikin irin award ɗin da zai zo nan gaba?
Eh, babban burina da kuma lambar da zan so ya karɓa, ya samu karɓuwa da gamsuwa a tsakanin mutane 'yan kallo waɗanda za su kalle shi, sannan kuma saƙon da ake ƙoƙarin a isar ya zama na cewa ya yi tasiri a zukatansu, sannan kuma duk mataki ko matsayi ko kuma wani hasashe da mutum zai yi a rayuwarsa nan gaba ya zama na cewa ya bi mataki wanda ba zai kai shi ga halaka ba ko kuma ya kai shi ga faɗa cikin wani matsayi da zai zo yana da na sani daga baya.
Ban sani ba, fim ɗin Ɗan Bala shi ya sha bamban ne da irin sauran da za a ce fina-finan da ake yi na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko kuma a'a ya sha bamban ne da irin fina-finan da kai na baya?
A'a, ba sha bamban yayi da inda za a ce an ɗan samu kaman bambanci ba zai wuce ɗauko labari na abin da yake faruwa ko kuma zahiri a halin da mutane suke ciki ba yanzu. Amma labari ne na barkwanci kamar wannan, kuma yana ɗauke da 'yan wasa waɗanda aka saba gani, sai dai kuma irin salon yadda aka gudanar da irin salon rubutun ko kuma gabatar da labarin za a iya cewa shi ne bambanta da sauran labaran.
Mu dawo ɓangaren wato ka yi ayyuka da yawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wasu rubutu ka yi, wasu films ne ka yi da dai sauran aikace-aikace da kake. Ban sani ba idan aka ce kana akwai wani abu da kake so ya zama kamar legacy a gare ka wanda ko da bayan babu kai da zarar an ga wannan abun a tuna da Aminu Sharif Momo.
Eh, ba zai wuce irin yadda aka gabatar da shirye-shirye waɗanda suka yi tasiri a zukatan mutane da 'yan kallo ba. A wannan shiri zai fara tun daga rubutu, tun da ni na fara a matsayin rubutu ne daga farko, na koma na fara kuma a matsayin mai shirya fina-finai har na kai ga matsayin ba da umarni ma nake fitowa. Na yi abubuwa da dama kuma ina fatan cewa duk abubuwan da na yi ko kuma ni a tunanina ina ganin cewa abubuwa ne waɗanda za su alfana al'umma ba su gurɓata su ba. Ina son irin ayyukan da na yi a baya ya zama cewa sun zame mun ababen kyakkyawan shaida a rayuwata ko da ba na raye.
Ana wasu mutane da dama sukan kira ka wai multi-talented, ma'ana komai da ruwanka kenan. Cikin irin ayyukan da kake gudanarwa a masana'antar shirya fina-finai za ka iya ɗan lissafa mana da cewar kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza?
Eh, suna da dama da yawa. Kamar yadda na baka, na yi rubutu da yawa kuma har yanzu ina kan yi, har yanzu ma kuma ina mutane sukan tuntuɓe ni ga labaransu a ba da shawarwari, a duba, a gyaggyara. Ta ɓangaren shiryawa ana yi, wani lokacin akan ba da umarni, ana gabatar da shirye-shirye, ana yin wasanni da sauran al'amura, kuma fina shirye-shirye na yau da kullum waɗanda ake kira documentaries. Ana yin rubuce-rubuce wanda Suka shafi al'amuran ba da labarai na me yake faruwa a masana'anta. Na taɓa zama ko kuma har yanzu ma ina zama mawallafi na jarida waɗanda take kawo al'amari ko kuma mujalla da take kawo labarun al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da dai sauran abubuwa wanda suka jibanci, za a iya cewa kamar ba da kamar horo ko kuma sadar da kasidu a tarurruka da akan yi na ƙara juna sani.
Duk da cewa yanzu mun faɗa cikin makaranta, yau kai ne malamin makarantar Gauraya kuma kai ne ɗalibin cikinta, kai za ka rubuta mata jarabawa kuma kai za ka yi makin. Idan aka ce ka bawa kanka makin bisa ga ayyukan da kai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, za ka bawa kanka kamar maki nawa?
Zan iya cewa ina ƙoƙarin kai kashi 50 ko kuma ɗan sama da.
Gashi ka shigo da wani abu, amma na ga ka makale shi a baya, ban san ko da me ka zo ba.
Eh, kyaututtuka ne na zo ga masoya na guda biyu, tunda da wanda yake goyon baya da wanda ma kuma yake ganin cewa akwai kurakurai, dukkan masoya ne gabaki ɗaya. Kamar yadda na gaya ma a baya, wanda ya hango kurakuranka masoyinka ne, wanda yake kuma goyon bayan ka shi ma masoyinka ne, duk da cewa akwai wasu abubuwa da ba zai iya hangowa ba.
Gaskiya da Allah ku ji zai mishi. To, ga mai goyon baya, ga mai suka, ban san da wa za ka fara.
Bari mu fara da wanda yake suka din. To, masha Allah. Salamu alaikum. Na gajiya, ya harkoki? To, na gode da wannan kurakurai da ka zakulo da kuma abubuwan da ka hango. Ina maka fatan alheri kuma Allah ya ƙara soyayya da kuma a ci gaba da abin da ake. Ga dan wannan abu na tuma da shi. To, masoyi.
Shi dama ka riga ka cinye shi.
Eh, to na gode matuƙa da wannan soyayya da ake nuna min, kuma ina fata kai ma Allah zai nuna maka wasu kurakurai na wata ran kai ma ka gaya mun insha Allah. Na gode.
Go, go, go!
Gauraya.
Go, go, go!
Gauraya.
To jama'a, duka duka a nan shirin Gauraya ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku ran gadadas. Ni Tiwa Shabani ne gabatar, Hafiz Bello ya ba da umarni. Kamfanin Motion Pictures su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Ga masu buƙatar bibiyar ci gaban wannan fafatawa, sai su lalube mu a kafafen yaɗa zumunta na Facebook Gauraya, Twitter @Gauraya2007, Instagram Gauraya, domin a ci gaba da fafatawa akan kwarewar Aminu Sharif Momo ko kuma saɓanin haka. Jama'a.
Shi ne ya sa a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta barraki. Ko hotonka ne ai.